Kai shiru, sharrin harshe da yawa yake, ba inda ba zai jefa ka ba.
Ƙarshe roƙon da nake, kuyo addu'ar rahama ga mahaifiyarmu da gun haƙuri ta wuce da mu.
Faɗa alkhairi ko kai shiru.
Ga kame harshe, ga fulaku da kara, ga kuma tausayi, haka ta yi mana horon zamo.
Faɗa alkhairi ko kai shiru.
Allah ka nufaci na kwaikwayo halinta na kamewa, ya zam sai kan alkhairi zan amo.
Faɗa alkhairi ko kai shiru.
Ka nufa rakiyar babanmu ta yi ta tsawo, ba a zan yanke ta ba, ta daɗe ba a zan yanke ta ba.
Faɗa alkhairi ko kai shiru, sharrin harshe da yawa yake, ba inda ba zai jefa ka ba.
Faɗi alhairi ko kai shiru, sharrin harshe da yawa yake, bayan da ba zai jefa ka ba.
Faɗa alhairi ko kai shiru, sharrin harshe da yawa yake, ba inda ba zai jefa ka ba.
Sharrin harshe da yawa yake, bayan da ba zai jefa ka ba.
Sharrin harshe da yawa yake, ba inda ba zai jefa ka ba.
‘Yan uwa masu bibiya, muna ƙara ba da haƙuri. Yawwa, Allah ya sa da yanzu mu ci nasara ya Rabbi.
Allahu babban abin bi ga kowa ba.
Allah da kai za na faro batuna, ya wanda ya yi dare har da rana, mai tsarkakakkun sufofi da suna, sarkin da bai gyangyaɗi ko kwana,
Yawwa, alhamdulillah.
Tamkar ya shi ba. Allah ka ƙaro salati ga gwarzo, Almustapha shugaban nan da ya so, dan kau da barnar da har ta yi kanzo, ya sanya halin mutane canzo, bai bar fasadi da san zuciya ba.
To na har ta yi kanzo. Assalamu alaikum.
Allahu babban abin
Assalamu alaikum, Malam Abubakar, kana ji na? Assalamu alaikum. Malam Abubakar, kana ji na? Kana ji na, Malam Abubakar? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka. Ina jin ka sosai, Malam Abubakar. Barka dai da sake shigowa.
Hello, kana ji na yanzu?
Wallahi, wallahi, ai sharrin ta kam yayi yawa.
To, To barka dai da haƙuri da sharrin network.
Ina ta ba masu bibiya haƙuri. Kaga ma dai har yanzu yana ya mana juyi. Ban san 'yan uwa masu bibiya ba, in abun bai yi muna yadda ya kamata ba, ina ganin za mu ba ku haƙuri. Duk da cewa an yi sai ka zo za ka fara aiki gadan-gadan kuma sai ka ga al'amarin ba haka ba. Gashi ma har Malam Abubakar ya sake fita, amma dai za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun dawo da shi, la'alla ko zai tsaya, saboda raunin rashin ƙarfi kawai sai ga baƙon naka ya fita. Muna ƙara ba ku haƙuri, 'yan uwa masu bibiya. Bari mu ƙara ci gaba da
Shi da yake yan kuɗi har da sarki, shi yadda ya so yake yi da bayi.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Kana ji na? Wa alaikum salam.
Malam, kana ji na?
Kana ji na yanzu?
Yawwa. Ina jin ka yanzu. Ina jin ka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rabbi yassir wala tu'assir ya Rabb.
Wallahi abun da zai addu'a, Malam Abubakar. Sai ka shigo kuma sai abun ya fara, sai ga kuma ya tsaya.
Gano khaliki ba Allahu shi adda yanci cikakke, in yayi nufin ayyuka babu sake, dai kaddara ta su ce tsarkakakke, kunci wadata duhu ko haske, in yayi nufi ban ga mai kau da su ba.
Allahu babban adali ga kowa, mulkinsa ba za a mai kishiya ba.
Ilimi ne.
Wannan duk somin taɓi ne na waƙoƙin Malam Abubakar Kantama wanda ya rubuta a ɗan ji kafin ya samu intanet ɗin ya ɗan yi mana abin da muke so. Gashi nan dai hoton, amma ya tsaya ya daskare hoton, baya shi bai wuce ba, shi bai ci gaba.
Kwanta sai da ilimin mata na da fa'ida, gara mu farka.
Ilimin mata na da fa'ida, gara mu farka. Ilimin mata na da fa'ida.
Muna marhabin da ku, muna ƙara ba ku haƙuri wallahi saboda yanayin intanet. Abun ya ƙi muna yadda ya kamata, da haka ina ganin dai za mu ƙara ba ku haƙuri akan wannan matsala da tangarɗa da muka samu. Bari dai mu yi na ƙarshe mu gani, idan Allah ya sa ya samu shigo ya wuce, to in bai samu shigowa kuma sai mu ba da haƙuri insha Allah, sai mu sake tarba gaba in Allah ya yarda. Muna son matuƙa mu tattauna da Malam Abubakar kuma ku tattauna da shi kai tsaye, amma yanayin intanet ya kasa ba mu damar yin haka.
Mazanmu da mata a yanzu mu ma muka farka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Allah, Malam Abubakar, kai muna addu'a kafin ka fara.
To ai babba addu'a ga wahadaniya na, ai babba addu'a ce. Wahadaniya, eh, na ce network nan ko ba a san wahadaniya ne.
Wallahi shi ne abun nan.
To shi ne wallahi. To amma ban sani ba, tunda na ji ka kunna waƙa ilimin wata, kila ya ba da haɗin kai saboda girmama kima ya mace a duniya.
Masha Allah, ai na ga ma yanzu ya ɗau lokaci da Allah, insha Allah zai ci gaba haka.
To Allah ya sa haka.
Sai Malam Abubakar, yana ganin a gurguje saboda yanayin lokaci ka kun gashi abun ya kasa ba mu dama.
Eh wallahi.
Bari mu shiga cikin maudu'in kai tsaye. Malam Aliyu Muhammad wanda aka fara amsa masa tambaya shine yake cewa tambaya shi a nan ita yaushe ka fara rubuta kasida, kuma wacce ƙasidar ce ka fara rubutawa, sannan kuma mai ya ja hankalinka ka fara rubuta kasida, daga Aliyu Muhammad Inuwa Hadejiya.
To a fara waƙa dai na fara 1997. Kazalika dalilin da ya sa kuma na fara rubuta waƙa shine ƙauna ta sadar da alkhairi ga al'umma da kuma koyi da magabata na a wannan hanyar, irin su Sheikh Abubakar Ladan, su Sheikh Aliyu na Mangi Zaria da makamantansu, su Sheikh Aqilu Aliyu, ga sunan da yawa. Ina sha'awar hanyar da suke bi wajen isar da sako kai.
Wannan sun yi tasiri sosai a wajen rubuta waƙan kankin. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Sai mun ci taron net, sai mun ci taron su. Jama'a, muna ƙara ba ku haƙuri. Malam Bin Yunus 9101, muna marhabin da kai da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Wallahi Malam Abubakar, har yanzu dai abin bai tsaya muna yanda muke so ba, yana yankewa. Su Khadija Abdullahi Alhassan don an rubuta ce Allah ya ba mu ikon ji da gani. Dama muna son mu samu tarihin Malam Kantama. Allah ya ba mu ikon gama ayyukanmu don mu mata akwai Sabgogi gare mu. Okay. Allah ya sa a gama a samu. Amma
Allah sa network ya ba mu haɗin kai.
Ina ci gaba da karanta sakunan 'yan uwa ne.
Network ya fi Gaskiya ne.
Wallahi.
To waƙar da na fara yi ita ce ta yaban manzo sallallahu alaihi wasallama, inda nake cewa Muhammadu ɗan Aminatu manzan Allah kai na sa a gaba. Amshin ta kenan. Ita ce farkon rubutuna a ainihin wannan fage na ƙasidu rubutattu. Sannan daga baya fa suka dinga zuwa kamar yadda nake bayani, wato da na yi zaton ya za a yi ma wani karin ya zo min. Allah da ikonsa.
Malam Abubakar, ina ganin saboda yanayin abun nan, abun labarin an ɗauko shi yana da daɗi, to ka san ba daɗi ana ba da labari yana yankewa ɗin nan, sai ka ji abun ya yi wani bambara kwai.
Ba daɗi, gaskiya ne.
Har yanzu abun yana yankewa, ban san yanzu dai bari mu ba da minti 1, idan abun ya tafi to sai mu ce alhamdulillah mu ci gaba, in bai tafi sai mu yi ban kwana in ce muka shirya wannan shiri, musamman ma wanda suke bibiyan mu a Instagram su kasance tare da Malam Abubakar Ibrahim Kantama, amma saboda yanayin network din yana tsaitsayawa, ba za mu ji daɗi ba muna ba ku labari kuma labarin yana tsayawa yana yankewa, sautin baya tafiya inda ya kamata. Da fatan za ku ba mu uzuri. Amma yanzu ya dawo, bari mu ba da minti 1 yanzu, wannan ita ce dama ta ƙarshe. Idan abun ya tafi to alhamdulillah. Malam, ka ci gaba mu gani.
Na'am. To kamar da nake faɗi dai, daga wannan lokacin kuma sai Allah ya ci gaba da kawo ƙasidun suna zuwa kala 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 kala, tun daga na yabo har zuwa ga na nasihohi har zuwa ga na wa'azi da dai abin da ya kama da haka. Amma farko lalle na fara ne da yabon manzo sallallahu alaihi wasallama. Kuma kasida da ta biyo baya ma ta yabon manzo din ne sallallahu alaihi wasallama. Daga baya magana akan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, magana akan yayin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, magana akan alqur'ani da duk abin da ya kama da haka, har ta kai ga ma dai akan komai ma yanzu in dai ba ainihin wato in dai ya halatta a ce wani abu a kansa a waƙe, to akan iya rubutawa. Alhamdulillah, wani lokacin ba wai sai an shirya waƙa ba, kawai da ganin yanayi kawai sai a ɗau alƙalami a rubuta. Yanzu
Ma'ana kenan yanzu alal misali yanayin irin yanayin da muka shiga ciki yanzu haka, yanzu nan zan ce na matsalan network, matsalan data, gashi muna son mu ci gaba da mutane su ji daɗi, amma yana ta yankewa. Na san yanzu kwakwalwa yanzu ta cazu har ma an
sosai kuwa, sosai kuwa. Kaga yanzu ana zama aka ɗauko alƙalami aka rubuta waƙa kan network, da yayi mana abin kirki sai mu yabi, amma yanzu kila zambo za. To wannan shine.
Ya Rabbi yassir wala Ya Rabbi.
Wannan shine.
Na'am.
To wannan shine ma'ana, kaga network inda yayi mana abin kirki sai mu yabe shi. Amma yanzu muka ɗau alƙalami ko baƙin alƙalami za mu ɗauka akan network kuma. Daman baƙaƙen alƙalma suna ajiye, in abu bai daɗi ba sai a soke shi. In abu yayi kyau kuma a yabe shi. Ban sani ba ko?
A so samu na wannan ɗin ita intanetin mu gani.
Okay, to shikenan.
Ma'ana kenan yanzu haliyan inda kake nan shine zaka kai tsaye zaka tsara wannan baituka. Ba wai ka tsaya ka rubuta ba.
Okay, ba to duk da ni ban saba waƙa da ka ba. Na saba saboda bin ka'idoji na kafiya da awo sai a rubuce. So amma idan da zai yiwu da sai a iya ainihin wato.
Ko da ɗan baiti ɗaya ne ko zuwa biyu haka.
Eh, gaskiya ne. Allah, yanzu misali za mu iya cewa network ka zan matsala, network ka
zan matsala.
Eh, ko ba haka ba? Sai zama amshin ta, eh? Eh? Ko ba haka ba?
Za a amsa ma.
Rabbana mun yo addu'a, addu'ar ta zarce ba a bisa wannan matsala. Network ka zan matsala.
Matsala. Network ka zan matsala.
Wannan Ka gani ko? Yawwa, ai to kaga za mu iya zambatarsa, ma'ana maimakon mu yabe shi sai mu masa zambo, mutum da shi ma bai kyauta mana ba.
Ya salam. Ya salam, gaskiya bai kyauta ba.
To Allah ya kyauta. So kamar yadda nake faɗi, gaskiya haka abin ya zama.
Amin, amin. Sai Malam Abubakar. Kaɗan rere ka fara rera waƙan ta farko, tunda mai tambaya ce wace waƙa ce kasida da ka fara rubutawa ta farko.
Ya zama
Kaɗan sake rera mana ita saboda kasan yanayin tsayawa da sauransu.
Eh, amshinta shine kamar da na faɗa, Muhammadu ɗan Aminatu manzan Allah kai na sa a gaba. Amshinta kenan.
Na'am.
To, da ke ta daɗe kuma ta ɓace min ban da na neme ta na rasa, amma zan dawo da ita kamar na yi alƙawari a wancan karan da muka tattauna. So, amma ina iya tuno baitinta na farko, ina cewa da sunan Rabbi zan fara, ilahu mamallakin kudura, ka ban hikimar da zan tsara, ka yarje min ɗan rera yabo ga nabiyu almujtaba. Haka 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 awon yake tafiya. Yau.
To masha Allah, masha Allah.
So, amma wadda ta biyo baya ita tafi shahara a ɓangaren ainihin yabon manzo sallallahu alaihi wasallama, wadda na yi tarihin haihuwar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka kuma suka yi ta zuwa, wanda dai zuwa yanzu ina jin za a samu kala sama da 30.
To ita ma A ɗan rera mana ita ta wadda kace tunda ta shahara sosai.
Ita ta biyun ko?
Eh.
Eh, to ta shahara ita ce wato amma rabbi salli alal mukhtari dan Aminatu manzona. Wani lokacin nakan canza ce rabbi salli alal mukhtari dan Aminatu maulana. A ciki nakan cewa an haifi annabi ne a cikin birni na Makka, maulana ake faɗi a tsakiya. A lokacin Larabawa na fama da shirka.
Maulana na.
A shekaran nan ta giwaye da aka yi a Makka.
Maulana. Maulana.
Waɗanda sun kai nufin rushe ɗakin ilahu makagina.
Maulana. Ya salam. Ina kenan za a iya ɗan laɓa ni ma in ringa ɗan anshi idan za a rera waƙa ko? Ko sautin nawa yana da matsala?
Ai kai a tunda kai a gurin ku shayi waya wuya, da ka sha shayi sai sautin ya zama yana yan amshi. Sai dai kuma na sa shehi na yi man amshi kuma ai ban ladabi ba.
Sai Malam Abubakar, daga cikin abubuwan da jama'a suke son sani musamman ma, shin akwai wasu kafafe da kake hulɗa da su wajen rubuta waƙa, ko da na rediyo ne ko na TV, bancin ita Afirka
Wannan shi ne. Eh, a Sosai kuwa.
TV?
Akwai kafofi na gidajen talabijin da kuma gidajen rediyo wanda sukan nakan musu kasida, musamman dai kamar gidajen talabijin, akwai gidan talabijin Wisal TV da kuma gidan talabijin Manara TV, kazalika da kuma gidan talabijin Sunna TV. Sukan yi amfani da kasidunmu da kuma gidajen rediyo da dama. Illa dai kamar yadda yake, amma galibi akwai waɗanda na ma yi musu alkawarin rubuta musu kasidu keɓantattu nasu na kansu, kamar irin su DITV, su Liberty da makamantansu dai.
Na musamman,
Amma kuma ana shirin yi, da kuma Alheri Rediyo da take can Nijar, ita ma akwai kasida da aka yi mata ba ma jimawa, da dai makamantansu. Ga sunan gidajen rediyon mu na Kano, bannan Freedom, Dala FM, Vision FM, ga sunan dai da yawa ƙwarai da gaske.
Kana shirin rubuta musu ne amma baka riga ka rubuta ba.
Eh, duk ba a riga da a rubuta ba, amma ana shirin za a
Amma suna amfani da waƙoƙinka da sauran suna sakawa a kafafen yaɗa labarai.
Suna amfani da kasidunmu. Kusan ma ni dai yanzu ban san adadin gidajen rediyon da suke amfani da kasidu ba. Wasu mu muka ba su, wasu kuma sun samu ne a wajen al'umma suke sawa, tunda da mu harkar mu ta yada addini ne da kuma faɗakarwa. Duk wanda ya ɗauka ya yi amfani da ita kawai shikenan, shi ma ya taimaka wajen isar da saƙon Allah. To wannan
Na abun a buɗe yake, ba wani copyright?
Eh, to babu copyright, duk da dai ya kamata mu sa takunkumi ko?
Wani zai ce
Eh.
Takunkumi, amma ba na coronavirus ba.
La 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 la, ba za a yi wannan ba. Da ka faɗi coronavirus ka tuna mun. Ina da jibga-jibgan waƙoƙin da coronavirus ta sa na ɗai ke shirin rubuta su. Suna da alaƙa da matsalolin corona da abin da ta haifar da dai abin da ya kama da haka. Suna nan da yawa. Da irin yadda ya kamata mutane su kalli matsalar a yadda Allah ta'ala yake nuna duniya wa'azi. To duk na da irin wannan da yawa, insha Allah suna nan tafe ba da jimawa ba.
Ka tsara ko har an rubuta kawai rera ne ba ba?
Eh, akwai wanda an fara ainihin rubutawa an kammala wasu, wasu kuma ba a kammala ba. Amma
gaskiya na gani ya kamata a ba mai sauraro ɗan somin taɓi ko da baiti biyu ne haka na corona.
Eh, a to akwai ta corona wadda na rubuta, Malam Birnin Gwari, Malam Yahaya ya rera. Sannan Malam Umar Isa shi ma ya rera, wadda take cewa saɓon Rabbul Alamina ya jawo cutar corona.
Malam Yahaya
Saɓon Rabbul Alamina ya jawo cutar corona. Wadda kusan ba ni na rera ta ba, amma ni na rubuta. To akwai ire-iren su, ba kai tsaye sun shafi koronan kai tsaye ba, sai dai in ce maka koronan ce ta jawo tunanin rubuta su, kuma suna da alaƙa da ainihin ita koronan, amma ba alaƙa mubashira ba, gairu mubashira.
Dama shi mawaƙi zan ce kamar daga cikin baiwar da Allah ya masa, mawaƙi kace shine wanda zai tsaya ga abubuwan da suke faruwa kai tsaye sai waƙa ta zo masa, ba wanda za a ce je ka rubuta ba.
Kwarai da gaske. Duk wani abu da yake faruwa, to lallai mawaƙi yana da daman ya rubuta waƙa a kansa, musamman abu in ya taɓa shi, ma'ana ya taɓa zuciyarsa, ko ya faranta masa ko ya baƙanta masa, ko ya shafi al'ummarsa. To sai ga cewa tunanin rubutu kuma ya zo kansa. To mu da yake galibi muna bin ka'idoji na awo da kafiya da dai waɗansu ka'idoji, shi sa ba kasafai muka fi yin waƙa tilka'iyan, wato kai tsaye ba kamar ta masu
Dole sai an tsaya a rubuta saboda
wani abu ko da na lazumta wa kaina, wani lokacin nakan ce kai bari kwan gwada in yi waƙa kara zube, to wallahi ba na iyawa, da na fara sun ji ina sa mata kafiya.
Eh, ban san ka ce so da yawa wani abu idan ya taba ka, ko ka ji farin ciki ko ka ji irin wani abu ya bata maka da rai. Na san su Malam Abubakar an yi aure har da iyali, ban san kafin auren bala Allah ko soyayya ta dan taba malam ya zuba waƙa akan soyayya wala.
An yi akan soyayya, amma tunda aka jingine an ajiye ko ba zan karanta ba. Amma na yi wata soyayya kwanakin baya. Amma soyayyar ta saba tunanin mutane. Wasu mutane sun zata wata yarinya ce ko wata budurwa ce, ma'ana nake so, amma ƙarshen waƙar sai ya nuna yi masoyayyar da nake nufi a waƙar ita ce gaskiya.
Ya salam, ya salam, Allahu
To amma irin wannan akwai su da yawa.
A nan waƙoƙin da kuke rubuta kawai sun shafi na ɓangaren addini ne da faɗakarwa? Shin kana rubuta waƙoƙin da suka shafi nishaɗi ko kuma wanda dai suka shafi irin ɓangaren soyayya da sauransu?
Gaskiya galibi ni ban fai rubuta waƙa ta shafi soyayya ba, sai dai wani lokacin in cikin masoyana wani ya yi aure sai na ga ya cancanta rubuta masa taya murna, to akan yi wannan. Amma galibi asalan ban fai rubuta saboda masu yi akan soyayya suna da yawa, sai nake ganin sun wadatar.
Ko wani in ya samu karuwa ta haihuwa.
Sun wadatar.
A to ai ka san takan yi watakila su abubuwan da suke iya faɗa a cikin nasu ba zai zamanto akwai kalamai wanda za a iya ji a fa'idan kuma a ji daɗi. Watakila ku idan kuka rubuta, tunda masha Allah Allah ya muku baiwa, za ku iya haɗa guda biyu. Za ku haɗa da kuma ilimin da Allah ya ba ku, sai ku fitar da waƙa da soyayya da faɗakarwa duka a ciki gaba ɗaya.
To lallai kam To la shakka akan wannan ya sanya lokacin da rubuta waccan ta soyayya da na yi akan gaskiya ya sa mun tunanin zan yi rubututtuka akan soyayya ɗin. Sai dai kamar yadda ka faɗa, wato irin abu nan ne da 'yan siyasa ke cewa tamu ba irin tasu bace. Ni zan yi rubuta waƙa akan soyayya, amma da salon da kila nake zaton ya bambanta da shauran masu waƙoƙi na soyayya. Yawwa, zan rubuta kuma in Allah ya yarda wannan, wato ma zalika Allah bi aziz, abu ne da in dai aka sa kai da ikon Allah, kawai rubutawan Allah zai yassar insha Allah.
Allah ya hore insha Allah. Sai ɓangaren zamantakewa da su irin abubuwan da suke wakana yau da kullun na rayuwar mu, musamman ma dai a ƙasashen mu, ban san Shin akwai wasu kasidu da ake rubuta na faɗakarwa zuwa ga manya, jan hankali da sauransu? Ko ana rubuta irin wannan? Tunda na san kai baka waƙan siyasa ai ko?
Eh, ba na waƙa siyasa kai tsaye, amma na waƙa yi wa 'yan siyasa nasiha.
Na'am.
Ka fahimta ko? Yawa, na kan yi waƙa ga 'yan siyasa amma da nufin wato yi musu nasiha da kuma ƙarfafa musu gwiwa akan su yi daidai. Ba wai dan na ce haramun ne yi wa 'yan siyasa.
Amma kamar wani ba zai wani ba zai zo, wani zai zo alal misali yayi abun nan da kai, ya ce zai baka kaza, ka zo kai masa waƙa, aiwa.
Ya nemi a yi masa. To, wannan tun baya can an yi ta wannan ƙoƙari, waɗansu kan nemi in yi gaskiya saboda tsawatarwar manyanmu suka sa gaskiya na dinga ja baya, ban tinkari abin kai tsaye ba. To, amma daga baya yadda yanayi ya nuna har na fara jin ƙarfin gwiwa cewa zan rubuta waƙa akan 'yan siyasa da na san suna da manufa kyakkyawa. To, amma duk da haka har yanzu dai ina riƙe da linzamin wato alƙaluma na, ban yi rubutu kai tsaye akan wani ɗan siyasa ko wata jam'iyya ba, tun da ni ban da jam'iyya dama. Ni kowa nawa ne, duk wanda yake da manufa kyakkyawa to insha Allahu nawa ne, ko wace jam'iyya yake. To don haka akan wannan nake ganin aka samu
Ko za mu ji cikin wanda ka ɗan ja hankali alal misali. Shabak. ‘Yan uwa masu bibiya, hira ta ɗauko daɗi ga intanet in ya sake kawo na cikas. Da fatan dai insha Allah za ta dawo saboda mu ci gaba da tattaunawa. Na'am, Malam Abubakar.
Kana ji na yanzu? Okay, yawa, yanzu.
Yawwa. Yawwa. Ni ce akwai wanda ka taɓa rubuta ko in ce za ka ɗan iya rera mana idan cikin wanda ka rubuta na jan hankalin 'yan siyasa?
Eh, wannan zan iya tuna aƙalla kamar wadda na sa Malam Yahaya Birnin Gwari ya rera, wadda ake cewa dan Allah kar mu yi siyasa da gaba. Zaka ji amshinta, dan Allah kar mu yi
Dan Allah kar mu yi siyasa da gaba. Ina ya taɓa ya rera ta? Bari in gani la'alla ko zan
Akwai kasida da na a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba, wadda ta yi amfani ƙwarai lokacin kakar zaɓen da ya wuce.
Kwarai kuwa, ina tuna mu ma a Africa TV mun ɗan yi wani bidiyo na faɗakarwa, kusan mun yi da wannan waƙa aka yi amfani a cikin wannan bidiyo.
Yawwa, to ka gani. Yawwa, za ka ji na cewa 'yan Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba, haka za ka ji ta.
Wannan ai kai ka yi wannan ba?
Ni na yi ta ƙwarai da gaske.
Sai wancan wanda ba faɗa ba gaba shi.
Najeriya a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba, haka za ka ji ta. Wanda a itan ne a can ƙarshe, a can ƙarshen ta nake faɗi, nake cewa ni Bukari na kan taimakon shaida ba na siyasa sam, ba na ɓangaranci, dunkula al'umma na kama kam.
To, tamam.
Allah ƙara ban hikima haka nan kuma kar ka bar in zam mai raba kawunan al'ummar almukutari ɗaga suwai ba.
Shabak, shabak.
Wannan bai.
Ya salam. Masha Allah. Tai Malam Abubakar, ina ganin dai har yanzu muna da matsalan, ta sake dawa matsalar ta network. Muna ƙara ba 'yan uwa masu bibiya haƙuri. Abu ba mu so ya zo muna da haka ba. Ya salam. Taib, ina ganin za mu sai da shirin a nan. Na'am, Malam Abubakar, kaga abun matsalan tana son ta sake dawo muna.
Tana son sake dawowa gaskiya ne, to amma dai Allah zai kiyaye mana insha
To Malam Abubakar, a gurguje yanzu a matsayin ka masha Allah wanda ka zama tauraro za a ce a wannan fanni, ban san A irin ƙungiyoyin da muke da na masu kula da irin marubuta waƙoƙi ko menene dai harshen Hausa da sauransu, masu rubuta Hausa, ko akwai irin wannan ƙungiyoyi da suka gayyace ka masalan aka karrama ka saboda irin ƙoƙarin da kake na rubuta waƙa da harshen Hausa?
To, alhamdulillahi zan iya cewa akwai, musamman kamar ƙungiyar mu ta wato marubuta waƙoƙin Hausa ta ƙasa reshen jihar Kano, sun shirya har musabaka ma a bara a watan 8. Sannan kuma na shiga cikin wanda suka yi musabaka.
Ma'ana kai Mamba ne a ciki?
Eh, ni memba ne. Na shiga an yi musabakar kuma Allah ya sa ma na samu zama na biyu a lokacin, har aka kuma ba mu kyautuka na karramawa. Daga baya ma dai ita kanta ƙungiyar ta ƙasa ta sake ba da takardun girmamawa ga waɗanda suka ainihin zo na ɗaya, na biyu zuwa na uku. Kazalika ainihin wato ƙungiyar Hausa ta can Jami'ar Alƙalam University da take a Katsina, su ma sun shirya taro na makon Hausa bara kenan a watan 8 ina jin. So a nan ma ina ga watan 10 ne in ban manta ba. A nan ma sun karrama ni da ainihin wato lambar girmamawa ta mawaƙin adabin Hausa. Sannan akwai manazarta harshen Hausan kamar na jami'o'i da suke bibiyar waƙoƙin kuma suna ainihin yin sharhi a kansu a gurare da dama ko a kafafe da dama. Kazalika a yanzu haka akwai waɗanda suke ma ƙoƙarin yin rubuce-rubuce a kai, wanda dai babban abin da muke
Ma'ana kana nufin yanzu waƙoƙin da ka rubuta masana Hausa suna ɗaukar wannan waƙoƙin naka suna ɗora su a mizani ana fashin baƙi a kansu?
Yauwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma ban abin da muke damuwa da shi shine yanzu da ke mafi yawa kasidun namu a murya suke a hannun jama'a. Shi yasa ma yanzu ƙoƙarin da ake yi na a tabbatar da an samu rubutattu a cikin 'yan littattafai ta yadda manazarta sun fi amfani da rubutattun. Yana daga cikin abin da aka sa gaba, kuma muke fatan Allah ya taimake mu a fitarwa da al'umma shi ko dan ya fi daɗin sarrafawa da adanawa. To wannan shi.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Sai Malam Abubakar, a matsayinka Hassanin zamani Alkantamawi. Na san ban akwai zan ce yanzu alal misali tun da yanzu ita rayuwa ba dawama ake yi ba, duk yanda aka yi wata ran mutum yana sa ran muna roƙo Allah da ya samu cika da imani.
Amin.
Kuma zai ƙoƙari ya ga cewa ya bar 'yan baya wanda a ce ko da baya nan su za su ɗora a inda ya tsaya, ko in ce za su ci gaba daga inda ya tsaya. Ban san ko akwai yanzu yara da ake ginawa, ɗalibai da ake ginawa saboda su ringa rubuta waƙa da sauransu.
To ai alhamdulillah.
Ko kuma a rubuta a ba su su rera kamar yadda ka faɗa ɗazu cewa akwai wasu shabab matasa kamar su Yahaya
To alhamdulillah, wato akwai su da yawa, domin muna da ainihin mawaƙa da suka biyo bayan wannan salon nawa suke rubuta waƙoƙi. Wallahi in suka rubuta waƙa ma kai da baka sani ba, da zan karɓe ta je rera sai ka ɗauka dama ni na rubuta kayata. Wato irin duk yadda ka ji ina bi, to alhamdulillah suna kwatantawa. Wani lokacin ma a wajensu nake koyon wasu hikimomin gaskiya.
Ya salam. Tamam. ‘Yan uwa masu bibiya, hira ta ɗauko daɗi amma kuma har yanzu dai network yana mana tutsu. Muna ƙara ba ku haƙuri, ina tsammani alhamdulillah gaskiya akwai abubuwa da dama wanda suka fito. Na'am. Ka san ka ɗan maƙale ne Malam Abubakar. Ko in ce ka daskare. A ko in ce hoton naka ya daskare ne.
Yawwa, to kana ji na ko network ne ya ɗan mana abin nan. Yawwa, nake cewa akwai masu rubutu aƙalla dai yanzu haka ina da waɗanda suke rubuta ƙasidu daga ƙanni zuwa ɗalibai zuwa abokai sama da mutum kusan ainihin 7 zuwa 10, wanda dukansu in ka ji tsarin rubutunsu za ka ɗauka ni na rubuta.
Masha Allah.
Ba don kawai ba saboda Hausa sun ce wai bishiyar da wahainiya ta hau da ita take kama. Irin yadda Allah ya sa na bi sawunsu Aliyu Na Mangi Zaria, Allah ya ji kansa da gafara, nake bin wannan ƙa'idoji na kafiya da awo daidai gwargwado, to haka su ma ƙannan nawa da abokan nawa da ɗaliban nawa suke bin wannan salon. Kuma insha Allahu ma nan gaba zan dinga fitar da waƙoƙinsu su ma insha Allahu, ta yadda a samu tabbacin ko da ba Kantama to akwai Kantamawa.
To masha Allah. Eh, akwai.
To wannan shi ne insha Allah burin mu kenan.
Kawai. Na ji ka ce ƙannanka, ma'ana ƙannanka na jini kenan?
Allah ya Eh, akwai ƙanina na jini shaƙiƙi wanda yake shine Malam Ibrahim.
Masha Allah.
Yawwa, ƙanina ne shaƙiƙi, shi ke bi na ma.
Yes. Allahu akbar.
To amma alhamdulillah dan shi in ya rera ma in ya rera ma za in ya rera ma zaka ce ni na rera, dan muryarsa ma takan zo daidai da tawa.
Ka ce ka ce ya ɗan zaro boko.
Inda zai ɗauko waƙa ta ya je studio ya sake rera ta, sai ka ɗauka ni na je na sake rera ta.
Ya salam. Insha Allah sai Ya salam. Ka ce ashe zai fito Za a fito mana da shi nan kusa.
To kuma gashi da wani irin salo. A insha Allah, salon awon su da kafiyar su na gaya maka, ni ma wajen abin wajen su nake koyo, alhamdulillah. Kuma abin alfahari ne wani abu ya koyi abu a wajen ka, kuma ka koya a wajen sa.
Sai Malam Abubakar, Bari mu dawo ko wasu abubuwa masu muhimmanci sosai a matsayin ku wanda kuka shahara, musamman ma dai bibiyar masu kallo, saboda irin wannan abubuwa suna burge su, kuma za su yi ƙoƙari su ga cewa sun samu lamba su kira su yi godiya ko su nema. Ban san ya irin mu'amalan ku take da irin waɗannan 'yan uwa masu bibiyan ku, ko in ce masu sauraron waƙa.
To, ai akarmakallahu, mabiya da masu bibiyar abin da muke yi, ba abin da ke tsakaninmu da su sai dai godiya da fatan alkhairi. Kullum addu'a muke karɓa daga wajejensu da yawa, mazansu da matansu, manyansu da yaransu. Kai wallahi akwai wanda in ma yana kiran mu yana gode mana, zaka ji har kuka yake yana cewa tun da yake bai ji ƙasidar da take ratsa jikinsa da Hausa ba irin ƙasidar mu ta Mafakar Bayi da makamanciyarta. To kaga wannan abun godiya ne.
Wannan bil munasaba, mafakan bayin nan akwai bashi a kaina na masu kallo da yawa suna yi ta tambaya ta.
Kuma
Na yi ta neman ta a waya, na san ka turo min ita amma ban same ta ba.
Oh, a ya kamata ku ka same ta. Ita da aka haifa a Sudan, ai ya kamata a ce tana hannunka.
To ina ga a sake turo min ita saboda a tuttura wa 'yan uwa masu kallo da
A insha Allah. Duk ma mai buƙata. Insha Allah.
Insha Allah.
Saboda haka lalle suna bibiyar duk abin da ake yi.
Yani ba ka ba ka jin cewa irin ana yawan kira, ana yawan damu da sauransu, ka san musamman dai da a ce irin ku wanda kuke da kuna da uzurori da dama, kuma ka san masu kallo wani lokaci shi lokacin shi da yake da lokacin nan ne zai tuntuɓe ka, kai ko kakan yi lokacin ba baka da dama a wannan lokaci, to sai ga wani ya dan bai ya ji damuwa da sauransu.
Ba su da uzurin wasu ba. A gaskiya
Ba ku haɗuwa da irin wannan?
gaskiya Mukan fuskanci wannan da yawa. Akwai waɗanda suke suna da saurin nuna damuwa. In mutum ya kira ka ya kuma kira baka ɗaga ba, sai ya nuna damuwa, bai sani ba kuma daidai lokacin da bai ka ɗaga ɗin ba kana sauraron wasu ne. Wani zai turo saƙo na sallama, gaisuwa a WhatsApp ko a abin nan waya, bai baka mayar da sauri ba, sai ya nuna damuwa. Amma ba su da yawa, yan kaɗan ne gaskiya. Kuma wani zai ce turo min waƙa kaza, turo min waƙa kaza. Abun da yawa ƙwarai, a rana ɗaya sai in samu sabbin lambobi sama da kala 20, 30 masu neman a turo musu sabon waƙa.
Ya salam. Masha Allah.
Sabbi, ba wai na jiya ko shekaran jiya ba. So waɗansu kuma sukan ba da lambar ga ko iyalinsu su ɗauka su kira ni, ban ɗaga ba, daga bayan na kira sai mutum ya ce ai shi bai san ya aka yi na samu lambar sa.
Sai a je a samu
Ai da kira na aka yi nima. Wani lokacin kuma yara su kira ni da lambar namba Yau wani lokacin yara su kira ni, ka ɗaga waya kuma ka ji ba wani bayani gamsasshe, yaro ne kawai, sai dai kai dariya ka yanke waya.
Shi yasa ka biyo lambar saboda ka ji kawai. Allah sarki.
Ana samu.
Haka ne yanayin hulɗa da jama'a da sauransu.
Sosai kuwa, a wannan shi ke faruwa. Kai wani lokacin ma tsakar dare, wallahi wani lokacin ƙarfe 3n dare, ƙarfe 2n dare sai ka ga kira. To ya ka iya, wani lokacin ka ɗaga, wani lokacin kuma kai shiru. Ana samun wannan.
Haka ne. Haka ne, sai haƙuri gaskiya da masu kallo.
To amma abin da muka fahimta shine, abin da muka fahimta dai ko ba
Ah, network. ‘Yan uwa masu bibiya, kamar da dai kuke ji, wannan bayani ne daga Malam Abubakar Ibrahim Saminaka Kantama, marubucin waƙoƙin Hausa, wanda Malam Suleiman 3418 yake cewa kaif halukum wa ahwalukum, insha Allah tayyibin. Wallahi nahnu tayyibun, lafiya lau kake Malam Suleiman, na san daga Sudan kake ko kuma Saudiya.
Yawwa, kamar yadda
Na'am, Malam Abubakar, hoton naka ya daskare ne, amma yanzu ka sake dawa.
To alhamdulillah, kamar da nake faɗi, ko ma wace kalma mutum ya faɗa mukan yi haƙuri, ban ma jin zafi sosai, ba don kuma saboda mun san ƙauna ce ta sa har ya nemi namban mu. Sai dai kawai mu ba shi haƙuri, mu ce yayi haƙuri, harka da jama'a sai a hankali. Kullum a cikin wannan harka ake gaskiya. Wannan shine abin da ke faruwa.
Sai Malam Abubakar, bari mu dawo akan waƙar kafin in yi maka abun nan na kusan ƙarshe, waƙan hajji wadda kai ma Africa TV 3, wanda ina ganin ta mu dai a Africa TV muna ɗaukan ta kamar ita ce bakan damiyar mu a wannan tasha. Saboda duk shekara idan ta zo, idan aka sake saka ta kamar dai sabuwa take. Akwai inda kace wanda ba za ka iya manta shi, kamar da kai bayan da ke cewa kullum ni bukari in na karanta inna safa wal marwata min sha'airillahi, sai in ji zuciyata ta kuntata ko?
Ta kuntata da tunanin yaushe ne zuwa gurin gona zai tabbata, gaskiya ne.
Zai tabbata. Sai ina gani yanzu dai alhamdulillah zuwan naka ya tabbata. Shin za a dawo wannan wurin a yi masa kwaskwarima ne a mike shi ya nuna cewa ka je, ko za a bar shi a haka?
Eh to ai wannan
ai ta sakawa kuma Allah ya ta kawo.
Eh, yi waƙoƙi da suka nuna an je din daga baya, to su su zama madadin waccan, wannan sai ta tafi saboda tarihi.
Ni ce ko za a bar ta hakan Allah ya ta kawo dawon maki da yawa ai ta zuwa.
Eh to ka kuma ka ban sata amsa ba. Yawa. Eh so amma alhamdulillah ai na yi
Ah, network Malam Abubakar Sadiq Nafsa. Da fatan da ya ka shigo lafiya, muna ba da haƙuri. Muna da matsalan network yanzu haka. Ga hira ta ɗauko daɗi tare da Malam Abubakar, babban mawaki. Na'am. Muna godiya Malam Suleiman, Allah ya saka da alkhairi, da fatan 'yan Sudan su ma suna lafiya. Sai Malam Abubakar, hoton naka ya sake daskarewa amma ka sake dawo. Na sa akwai wanda ka rubuta na hajji. Na haji. Na san kun bayan da ka dawo ma kamar ka rubuta wasu waƙoƙi wanda suke magana akan hajji. To dai har yanzu ina ganin matsalan intanet ɗin ta sake dawo muna ƙara ba 'yan uwa masu bibiya haƙuri akan wannan matsala da ta sake dawo muna. Insha Allah dai yanzu za mu yi ƙoƙari lokacin ma. Aiwa, na'am. Bari mu ɗan shakata wataƙila kafin nan ka sake dawo, Malam Abubakar. Alo?
Yawa, na dawo, kana ji na ko?
Yawwa. Na'am, ina jin ka.
Kamar da nake faɗi shine bayan dawowata na yi waƙoƙi amma ba su shafi hukumce-hukumcen aikin hajji ba, sai dai sun shafi irin abun da na gani na ban al'ajabi da kuma ta'asirin da na ji a zuciyata na ganin gane a ƙasa mai tsarki, gane a ina ɗawafi, ga kuma na je na ziyarci manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai ma wata ko in ce wasu da suka shafi Madina zalla, abun da ya shafi masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama da irin shauƙin da na ji da irin yadda ainihin wato zuciyata ta raurawa ganin na je gurin da ainihin sai dai ka karanta a littafi ko ka ji an karanta. To ina da duk irinsu da yawa amma ba a rera su ba duka.
Na san ba kai tuya kan manta da albasa ba, ka je ka ziyarci
A lalle ko ban yi tabbaci na ba zan tuya ba babu albasa ko kada in yi kiyanatu ko tilas a yabo in hada batu na ziyaratu.
Batu na ziyaratu.
Tafiya birnin da ba kamar sa gun daraja na Madinatu.
Mahajjata.
Masallacin Rasulu wanda kamshi haske ke. Ka gani ko?
Ya salam.
Akwai kamshi haske ban ga mai kamar sa
Akwai da wajen jifan shaiɗan, kaman kayi wasu maganganu, masha Allah, inda ke cewa shaiɗan zai me yake cewa?
A wajen jifa kwa Iblis rannan zai ji uqubatu.
Zai ji uqubatu ne.
Rububin jama'a a lokacin maki Islam ba za ya so ganin su ba, ƙwarai da gaske.
Kwarai kuwa, ba shakka.
A ai mu ma mun jiyar da shaidan uquba rannan ai. Ai da gayya muka yi ai. Eh, Allah ya sa mu dace.
Subhanallah. Ni a farko gaskiya da wakan ta zo, sai tunani ya zo, da yake ni ka san ni ko ɗan karambanin da nake da wajen editing da sauransu, in haɗa hotunan da suka dace da abin da ake faɗa. Sai da na ji waƙan kusan so da yawa haka, na ɗora tunani na yadda ya kamata a ce na editing ta da kuma hotunan da zan ɗora da suka dace.
Haka.
Da na yi tunanin zan raba ta guda biyu saboda ta yi tsawo sosai. Saboda ka san TV ne, wani lokaci ba a son sa abubuwa musamman da suka shafi waƙa. So da yawa irin minti 3 haka, minti 4 in ya yawa shi muke sa. To da wannan ta zo sai ta kai wajen minti 15. Aka ce an raba ta zai. Amma da aka sa da na zo ina saurare sai na kasa saboda daɗi da fasaha da hikima da
sai ka rasa ina za ka raba.
Sai na rasa inda zan yanke, kawai sai na haɗe ta gaba ɗaya na saka. Subhanallah, da aka sa Malam Abubakar aka gama aka saka ta, ni har aka zo ƙarshe ban zaci cewa ma lokacin nata ya ƙare. Sai in ce ah, ya aka har lokaci ya ƙare. Ai wallahi.
Ya salam, ya salam. Taufiki ne na Ubangiji.
To da yawa ma hatta ƴan uwa abokan da muke aiki a nan, da yake ka san akwai Amhari, akwai Swahili. So da yawa wannan waƙan ma su ma sai su ɗauka su yi ta rerawa, musamman can aikin da aka yi bara. Saboda daɗi da jin daɗi da kalmomin da suke aka rera su, duk da ba yaran su ba ne, amma sai su ɗauka su yi ta rera.
ba yaran su Gaskiya ne, Allah sarki, na'am.
Allah ya saka alkhairi. Sai Malam Abubakar, akwai na san mun fara tattauna akan abubuwan da suka shafi ƙalubale na irin waƙoƙin da kuke rubutawa, saboda ita duniyan nan so da yawa dai kana son, ina ganin hoton nashi ya makale, bari ya sake dawo. Zan yi masa wannan tambaya. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, ina ganin mun tsawaita muku, amma bakon namu ne yana da muhimmanci sosai, shi yasa. Ka sake dawo, Malam Abubakar? Na'am. Ka sake dawowa?
Yawwa, na dawo.
Sai muna magana akan ƙalubale irin wanda kuke fama da su dai na sani. Ka yi wani album sunan shi Kwazari, kuma da alamun ka sa shi kasuwa. To kuma ka san yanayin irin yanzu akwai mawaƙa masu sa kaɗe-kaɗe da menene dai abubuwa da dama a ciki. Ban san irin karɓuwan wannan album ɗin da kai na Kwazari, wanda ka rubuta, ka buga fayafai da yawa wanda ka sa su a kasuwa. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko abun dai bai je ko ina ba?
To, daman manufa guda biyu ce. Manufa ta farko, isar da saƙon da wa'azin ga al'umma, ita na fi ba muhimmanci. Manufa ta biyu kuma ta yin wannan fayafaye shine a samar da kuɗaɗen da za su taimaka wajen tafi da irin wannan aikin, tunda ba wani wanda ke ɗaukan nauyinsa. To, amma manufar farko ta sadar da saƙon lallai ya je ga al'umma, saboda zamani ne da in mutum ɗaya ya samu sai ya tura wa dubu. Amma ta fuskacin samar da kuɗaɗen shiga, to gaskiyar lamari wannan kan abun bai zama haka ba. Tsakani da Allah, ba don komai ba, saboda faifan CD mutane yanzu ba kasafai suke amfani da shi ba. Ƙarshe ma waɗanda muka yi ɗin sai suka so su zama kaya a wajenmu suna ajiye bayan an sha wahala.
Yanzu Wannan ya zama tarihi yanzu ka. Sai MP3 kawai.
To ka gani, to wannan shine mafi girman ƙalubale ma in akwai shi, mafi girman ƙalubale. Tunda shauran mawaƙa suna da hanyoyin samar da kuɗi, ko dai ka tadda suna waƙe wani hamshakin mai kuɗi ko wani mai mulki ko wani ɗan takara su samu kuɗin shiga ta wannan.
Ko su waƙe wani abu dai mai kama da haka, ko kuma su dinga zuwa suna majalisi gidan biki ko suna, ana samar da kuɗaɗen shiga. Ni kuma duk bana yi, bana waƙe wani ɗan siyasa ko wani mai mulki ko wani abu, ba dan ba su isa ba, amma na ga ba layi na ba ne. Kuma bana yin majalisi can da can, ballantana a samu kuɗaɗen shiga. Don haka sai ka tadda an yi waƙoƙi.
Mana ka ce baka zuwa maula kenan.
To, aka roƙar lau kenan. In na ce maula, kada shauran masu majalisi su ce an musu abu. Ma'ana dai ba na yin majalisi gaskiya. Don haka wannan yana daga cikin ƙalubale. Ba hanyar da kuɗi za su shigo harkar gaskiya in ban da waɗansu da suke tunani, wanda ko kwanan baya jiya ma na yi rubutu a Facebook, wani bawan Allah ya yi tunani ya gane cewa harkar nan dole sai da kuɗi za a yi ta. Ya tallafa gudunmuwa, ya ce to a shiga cikin aikin nan. To irin wannan ku sun yi karanci ƙwarai, kowa ne ma yake a tura masa, kowa ya ce to yanzu kaman album ɗin da ban fitar ba ɗin nan, har ya tun yanzu an fara damu na turo mana sabon waƙa, turo mana sabuwar waƙa. Ba a sani ba cewa ya za ka yi ka je ka yi ta.
Hassanin zan wani lokaci za ka ji su ma masu irin wancan, za ka ji cewa shi mai sauraro ko mai kallo, idan ba ka yi irin wa'annan abubuwa ba, ba zai abun ba zai samu karɓa ba. Sai an yi wancan abubuwan ne za a ga cewa abun ya samu karɓa. Shin a nan kana ganin cewa su ma karan kansu masu sauraro su ma suna da nasu laifi a cikin wannan ne?
A sosai kuwa. Sosai kuwa, ai masu sauraro suna da ainihin gudunmuwa da za su bayar a kai. Kuma tun da kamar da ka faɗa ɗazu ka ce la'akari da ba ma sa kiɗa ko zai rage musu kima. A'a, abun sha'awa wallahi mutanen da suke son ƙasidun za ka yi mamakin su, suna son mara kiɗan ne yadda baka tsammani. Musamman in ka ɗauka manyan malamai, manyan mutane, dattawa, maza da mata, duk wanda ke son da ya ji saƙon zalla, wallahi za ka ji yana yabawa da cewa daga abin da yake yabawa har da jin waƙar ba kiɗa. To kaga akwai masu bibiya yadda baka zato. To mushkilan mafi girma shine to da suke bibiya suke kuma so ɗin, mutum nawa ne suke tunanin wacce gudunmawa za su baiwa wannan aikin don ya ci gaba? Kuskuren da mutane suke yi shine sai su mana hukunci irin na shauran mawaka. Shauran mawaka suna da hanyoyin samar da kuɗi, amma ni duk hanyoyin can da na faɗa ana samar da kuɗi ta su, baka taɓa ji na da ɗaya daga ciki ba. Kuma dole sai na je studio
an rera da a ce da irin da yadda kake rubuta waƙa da ma'ana da abun nan da sauransu, da a ce akwai kana haɗa da wancan abubuwa, ina ganin da ka yawace Afirka gaba ɗaya ko?
To ko kana ban fatawa ne in fara ɗan taɓawa? Eh, a to ai to sai in fara ɗan taɓawa, a samu wani hamshakin ɗan siyasa in masa hamshakiyar waƙa dare ɗaya kuma zan rubuta tan Allah ya yarda. A je studio a haɗa mata kayan aiki ta fitar ɗau.
Ya salam, a haɗa mata kayan kiɗa.
Eh, sosai kuwa.
Ban san ko kayan tunanin
in ka ban fatawa.
Ban san ko kayi tunanin ban san ko kana tunanin cewa akwai wasu waƙoƙi naka da zaka iya idan ka yi su zaka sa kiɗa ko irin na taya murna haka da sauransu?
Eh, kamar yadda na faɗa a wata
wannan usulubi. Ah, ƴan uwa masu bibiya, ga mu shiri ya ɗauko daɗi, na ga intanet ɗin na malam ya sake daskarewa. Muna fatan dai ya sake dawowa a gurguje saboda mu samu mu kammala wannan shiri. Amma na'am. Bari mu ɗan shaƙata kafin malam ya dawo.
Zan bauta sarkin da ya kaga bayi, komai wuya yunkura banda Allah ba za ya sariyar da shi ba, duk mai biyayya garai babu.
Masu bibiya haƙuri a kan wannan, sannan dai kuma muna godiya sosai da shi malam da muka har ya ba mu wannan lokaci.
Amma bai saba Allah an yi wuta masu faɗi da zurfi, ga hawiya ga laza masu zafi, dutsen da Allahu ya
Insha Allah za a yi ƙoƙari wannan hiran da aka yi ta a mai da ita a TV, a yi shiri na musamman wanda abin zai ƙara ma abin
ko jairai masu tuban muzu.
Sai sun nutse babu
Wannan wasu daga cikin waƙoƙin Malam Abubakar kenan da ya rubuta.
Ko an riƙe ma ba zai magani ba.
Malam, ka sake dawowa.
Na lura kai ma wahadaniyan nan ta karɓi wajenka, na lura.
Ai na samo da yawa daga ciki ne, ya ce bari mu ɗan saurara. Sai malam, duk da na ɗan ji akwai wasu kaman ba su wuce ƙwaya biyu ba haka zuwa uku wanda na ji an ɗan haɗa da ɗan kiɗa, ban san wannan, shin kana ganin cewa wannan tajruba da kai, gwaji da kai, ya yi maka koko a kana nan dai har yanzu da abun nan za ka ci gaba da rashin kiɗa ciki?
Eh, aslan kamar yadda yake gaskiya, waƙa da kiɗa mafi yawa za ka tadda waƙa ko da bata yiwu ba, kiɗa yakan mai da ita ta zamanto ta yiwu. Da yawa waɗansu waƙoƙin da kake ji da kiɗa, da za a zare kiɗan sai ka ji basu da kishi.
wallahi
To, alhamdulillah, kamar da nake faɗi shine Yau ka gani, to shi yasa nake cewa duk waƙar da kake jin ba kiɗa amma ta yi daɗi, to fa da za a sa kuma kiɗan, to ƙila mutum sai ya tashi ya taka.
duk ba komai.
So to don haka, kamar da nake faɗi, wata waƙar in ɗabi'ar ta ya kama da yanzu kan lokaci da wasu suka yi wata waƙa ta ɓatanci ga addini da kiɗa aka yi kuma ta bazu duniya, ni ma nan take a cikin minti 30 na rubuta raddi, na tafi studio na ce to ni ma a yi min da kiɗa irin nasu, a sake ta dan ta tafi waccan ta je. To kaga wannan dalili ne ya ɗauro. Kazalika wasu lokutan kaman ta biki a cikin kaman
Rero kyautar da kai manta ala ka karo, ya rabbi zancen da faɗi alhairi ko kai shiru, sharrin harshe da yawa.
Network yana muna tutsu. Ina ganin dai alhamdulillah dai mun samu abubuwa da dama, duk da dai ba ina ganin ma ya fita ma gaba ɗaya. Sai lokacin ma kusan ya kusa ƙarewa. ‘Yan uwa masu bibiya, mun gode sosai wallahi, Allah ya saka da alkhairi da kasancewa tare da mu a cikin wannan tattaunawa tare da Malam Abubakar Ibrahim Kantama, sanin zamani, babban mawaƙi na addinin Musulunci da kuma rubuta waƙoƙi na faɗakarwa. Bari mu gani mu ɗan sake shigo da shi sai mu yi sallama idan abun ya yiwu.
Gaishe su nake yi tun da samsam harshe bai ruɗa su ba, harshe na su bai burma su ba.
Ko kai shiru, sharrin harshe da yawa yake ba inda ba zai je ba gaba.
Jama'a, harshen nan wanda Rabbu ya yi mana Allahu babban abun bi ga
Duk wannan dai so mun taɓi ne na daga cikin waƙoƙin Malam. Jira kafin mu gani idan mun samu in mun sake samun shigowa sai mu ƙarasa wannan tattaunawa da muke yi. Muna ƙara ba ku haƙuri kan wannan tangarɗa da muke samu ta intanet wanda ba haka muke so ba, kamar yadda na faɗa. Sau da yawa ana shiri, sai an shirya tsaf tsaf, ka zo za ka yi aiki, sai kuma abin ya ɗan kawo maka cikas a cikin abin nan. Dai muna ƙara tunatar da 'yan uwa masu kallo da sauraro wannan masifu da muke fama da su, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin su, sannan kuma mu koma ga Allah da yawaita yin addu'o'i. Harsunan mu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk abin da za mu furta akan wannan abubuwa da suke faruwa, abubuwa ne wanda za su iya kar abubuwa ne su zamanto abubuwan da za su iya ƙara tunzura wa'annan matsaloli da muke fama da su.
Da kai wa saƙon ka ya sauke dukkanin nauyi. Alihi sahabbai da abin da ba su yin
Ina ganin da Allah ko zai iya sake dawo. Ƙasashen mu dukkan su gaba ɗaya na Afirka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda zaman lafiya shine tushen ci gaba, samun